Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 19. Alamu sun nuna yau dai komai ya tafi daidai a ofis ɗinku. Khalifa ya yi maganar lokacin da Kaisa ta shiga mota tana murmushi. La Zaidu ne fa ya bani dariya. Kisan har yau ina mamaki wai ku ‘yan biyu ne? Like babu wanda zai taɓa kawo haka sai dai idan faɗa masa aka yi. Haka Allah yake halittarsa ai. Sai da suka yi nisa da tafiya ya ce, "Ashraf ya baki aiki ko? Wai in ji shi, secretary ɗinsa zan zama." Khalifa ya juyo kalle ta ya ce, "Just be careful with him. Ashraf cousin ɗina ne, amma ban yarda da shi ba. Ba irin skirt ɗin da baya bi." Oh. Abin da ya faɗa bai bata mamaki ba, yanayin idonsa kaɗai ka kalla zaka san cewa ba tayar baya bane wajen neman mata. Akwai wani ƙyalli a idonsa wanda idan ya ƙura maka ido sai ka ji kamar yana iya ganin har hanjin cikinka. Ni ba tsarinsa bane, na fi ƙarfinsa. Ta maida dubanta ga window. A zahiri ko Ashraf bai faɗa ba, ita da shi basu dace da juna ba, amma gara ta gaya wa kanta cewa ta fi ƙarfinsa ne kamar yadda shi ma yake ce mata ya fi ƙarfinta. Suna isa gida suka tarar da wasu mata a falo da alama ƙawayen Hajiya ne, suka gaishe su sannan suka haura sama. Kaisa na shiga ɗaki ko minti 2 bata yi ba, aka turo ƙofa tana ƙoƙarin cire rigarta. "Zee Smolly?" Sabira ta kira sunanta da ƙarfi. A hankali ta kira nata sunan, "Sabira." "Wai wai wai, ke ce haka? At least kin ɗan ƙara tsayi kaɗan compared to last time da na ganki. Wai ke ma kin fara service ko? Ni ma an ce sati mai zuwa za mu yi registration, hopefully ma in 10 days za mu shiga camp." Kaisa ta ce, "Congratulations. Ya Khalifa ya ce kina aiki da Ashraf. Tell me, ya yake? Mata na bibiyar sa office ko?" "Ban jima da fara aiki ba, so ban sani ba. Ai dole ne ma mata su bibiye shi. Ashraf is a gem. But kar ki damu, ni ma a office ɗinsa zan yi service ɗina. Duk matan da suke wajen sai na sa an canja musu department." Kaisa ta mata kallon rashin fahimta. Ita da take shirin aure ina ruwanta da matan office ɗin Ashraf? "Bari in sauka ƙasa, dama Khalifa ne ya ce min kina ɗaki. Duk da dai you are not my favorite cousin, dole dai na shigo mu gaisa. It's been years ba a haɗu ba." Zainab ta ce, "Na gode." Tana fita ta sauka ƙasa, gaishe da ƙawayen Hajiya ta yi, ta ce da Hajiya za ta je ta gaishe da Dad da Mom. Hajiya ta ce, "Wa zai kai ki?" "Na karɓi key ɗin motar ya Khalifa." "To drive safe." "Mai Hajiya, ban manta tuƙi ba dai. I've been driving tun kafin na kai 18 years. Sannu drive woman." Sabira ta yi dariya ta ce, "Mai Hajiya kenan." Lokacin da ta isa gidan, Mom da Dad suna falo suna shan tea. In dai tea ne a gidan nan, babu safe babu rana, sannan ba sanyi ba zafi. Dad yana sanye da T-shirt baki da wando tirikwata ruwan toka. Yana zaune akan kujera, ga kafafuwansa nan ras da su, amma ba sa amfani. Ga kekensa a gefe wanda su ne kafafunsa yanzu. Tana shigowa ta kwarma ihu ta yi kan Mom tana faɗin, "I miss you, Mom." "Sabira, ke ce a gidan namu?" "Ni ce, Mom." Na ce tun kafin ku yi fushi gara na zo na yi gaisuwa tunda ba ku samu damar zuwa graduation party ɗina ba. "Congratulations, my daughter, Allah ya sanya alkhairi." "Amin, Mom." Ta miƙe daga jikin Mom ta zo gaban Dad ta tsuguna tana masa gaisuwa. "Tashi tashi, Allah ya miki albarka." "Amin, Dad, ya jikin?" "Alhamdulillah, muna samun sauƙi a kullum." "Haka ake so." Ta kalli Mom ta ce, "Ina ya Ashraf? Yanzu ya fita kuwa?" "Ok, barin jira ko zai dawo." "Anya za ki iya jira? Ashraf dawowarsa fa sai Allah." "Barin dai jira kaɗan." Ta shiga kicin ta samu Jamila na wanke-wanke. Ko sannu bata ce mata ba, sai Jamila ce ma ta gaishe ta. Ta buɗe fridge ta ɗauko juice mai sanyi. Za ta fita Khalid ya kira ta. Tana ganin kiran ta ja tsaki. Ta koma falo wajen su Dad, nan ma kiran Khalid ɗin ya sake shigowa. Ganin Dad ya ƙura mata ido sai ta saka wayar a silent ta ci gaba da kurɓan juice ɗinta. Sanyi AC ne ya ratsa katafaren ofis ɗinsa. Ofishin na nan yadda yake a da, sai dai yanzu babu hoton Ashraf da ke makale a ofis ɗin. Hakanan ɗan ƙaramin tag da aka rubuta CEO Ashraf MA yanzu ya koma CEO Tahir Sambo. Telefon da ke ofis ɗin ya shiga ƙara. Tahir ya sa hannu ya ɗauka ya shiru. Mrs. Helen ce sakatariya take gaya masa yayi baƙi su shigo. Abin da ya faɗa kenan kafin ya kifa telefon ɗin. Idan abubuwa sun tafi daidai, kafin shekara ta ƙare zai iya samun Wali Group a tafin hannunsa. Shekaru 2 baya ba shi da shares a Wali Group. Aiki yake kamar kowa, ana biyan sa albashi kuma za a iya koransa a duk lokacin da aka tashi. Tun da ya bautar ƙasa har yau bai taɓa aiki da wani kamfani ba sai Wali Group. Ya ba da ƙuruciyarsa da komai nasa a wannan kamfani tun lokacin bata gama farfadowa ba. Ashraf sai ya saka masa burin mallakan Wali Group gaba ɗayanta. A da plan ɗinsa shine ya auri Zulfa ya samu a bashi shares a kamfanin.
Idan ya tashi sai ya haɗa ya karɓi nata, ya haɗa da nasa saboda su yi yawa. Shiru shiru Dad bai bashi shares ba, abin ya tsaya masa a rai, kuma ya kasa fitowa fili ya tambayi Dad yaushe zai bashi shares a Wali Group. Farkon zuwan Ashraf, lokacin kanshi na rawa, wata matsala ta shiga tsakaninsa da Tahir, sai Ashraf ya bashi suspension. Da Tahir ya yi korafi, sai Ashraf ya ce idan bai hankali ba ma zai kore shi gaba ɗaya. Shi Tahir Ashraf zai kora? Zai kore shi kamar wani mai gadin da aka gaji da shi? A ranar ya kalli kujerar da Ashraf ya zauna, ya saka wa ransa duk rintsi sai ya zauna a kujerar nan. Bai sha wahalar shawo kan Zulfa ta bashi dukkan shares ɗinta ba. Good sex da faɗin "I love you" da ba zai iya tuna adadinsu ba, su suka yi tasiri a zuciyar Zulfa. Wannan zai ƙara nuna miki cewa ni naki ne ke kaɗai. Duk abin da na mallaka naki ne, haka ma duk abin da kika mallaka nawa ne. Ni da ke ɗaya ne, babu bambanci. Kalaman da yake faɗa mata kenan a lokacin da ta kawo kokonto ranta. Ita da kanta ta samu mahaifinta ta ce ta ba wa mijinta shares ɗinta. Shares ɗin da lokacin da aka bata ma bata gama mallakan hankalinta ba. Kin san me kike yi? Kin tabbata abin da kike so ne, ba wai an tirsasa ki ba? Abin da Dad ɗin ya faɗa kenan. Zulfa ta nanata masa tana dariya. Darling, ji Dad fa, wai in je in sake tunani kuma na yi istikara a kai. Ta sake yin wata dariyar. Istikara duk dan zan ba wa mijina dukiyata? Wai ma menene ba zan iya mallaka maka ba a rayuwar nan? Bata yi istikaran ba. Shi kansa Dad ɗin ya san bata yi ba lokacin da ta koma masa ta ce ta yi istikara, ta yarda da zaɓinta na ba wa Tahir duka shares ɗinta. A gaban shaidu ya bata takardun da ya sa hannu, sannan ita ma ta saka hannu, lawyer ma ya yi signing, aka transferring 10% shares ɗinta daga Zulfa Mai Kuɗi Abubakar zuwa sunan mijinta Tahir Sambo. Bayan komai ya kammala da aka watse, Dad ya ce da ita, "Ina fata hukuncin da kika yanke ya zamo miki alkhairi." "Ka san me na ce masa?" Zulfa ta faɗa lokacin da take bashi labari. "Ce masa na yi Tahir alkhairi ne, da ni da abin da na mallaka duka nasa ne." Har yau Dad bai taɓa tuntuɓar sa akan abin da Zulfa ta yi ba, duk da ya sani Dad ɗin ba wawa ba ne, ya sani sarai haka kawai Zulfa ba za ta tashi rana ɗaya ta ce za ta ba wa mijinta shares ɗinta ba. Duk da ya sani ɗin, Dad ya zaɓi ya shiru saboda a zauna lafiya. Shigowar baƙi ne ya sa Tahir washe bakinsa yana musu sannu da zuwa. Su biyu ne, dukkansu sanye da baƙaƙen suit. "Sit down, please." Suka yi musabaha suna murmushi. Ga dukkan alamu akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Mika musu fayil ya yi gabansu, suka fara duba takardun a hankali. Sai da suka kai kusan minti 5 suna karantawa kafin fari lutin cikinsu ya ce, "This is good, Mr. Sambo. We'll be happy to work with you again." Ɗayan ya gyaɗa kai alamar shi ma ya gamsu. Suka miƙe a tare suka sake yin handshake sannan suka fita. Daidai fitar su kuma Umar Umar ya shigo. Yana ganin bakin ya ji a ransa ba bakin alkhairi ba ne. Shi kamar ma ya so gane ɗaya daga cikinsu, amma ya rasa a ina ya taɓa ganinsa. Yanayin yadda Tahir ya ɗan firgita da shigowar Umar ya saka wa Umar shakku. Tabbas ba alkhairi Tahir ya kulla da mutanen da suka fita ba. Mika masa takardun hannunsa yayi yana faɗa masa cewa ya kawo ne don ya sa hannu. Kamar zai tambayi Tahir ɗin me bakin suka zo yi, amma ya kame bakinsa. Last week da ya tambaya makamancin wannan, shi da Tahir ɗin sai da suka yi musayar yawu. Da wannan ya kama girmansa ya yi shiru. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.